Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma idan ba ku subscribe ba tun a baya, za ku danna mun subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwa kawo muku labarai da suka danganci al'amura na yau da gobe, musamman na siyasa ma a wannan lokaci. Mun gode. Yanzu yanzu wasu fusatattun matasa sun ƙona motocin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar APC, Dr. Mustapha Inuwa, a garin Ciranci da ke jihar Katsina. Lamarin ya faru ne a lokacin da ayarin motocin suke kan hanyarsu ta zuwa ƙaramar hukumar Kankiya domin halartar babban taron da jam'iyyar APC ta shirya na ba da tuta ga 'yan takarkarun ciyamomi na ƙananan hukumomi na jihar baki ɗaya. Masu mu, wannan me yake haskawa game da siyasar APC a Najeriya ko kuma a jihar Katsina a taƙaice? Shin kuna ganin APC za ta ƙara yin wani tasiri a siyasar Najeriya kuwa? Duba da cewar babu inda ya kai jihar Katsina fama da faɗa na ta'addanci, garuruwa da yawa babu mutane a ciki, an kori mutane, amma APC kuma tana yunƙurin zuwa ta kai tutocinta ko kuma ta ƙaddamar da 'yan takarkarinta na ciyamomi. Masu mu, ba kwa ganin wannan al'amari da ya faru akan wannan motoci yana da alaƙa da ta'addancin da ake fama da shi a yankin Katsina da kuma sauransu? Duba da abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, abu ne mawuyaci ka samu tasiri na wannan jam'iyya mai mulki. Idan za mu iya tunawa ma dai, a can baya Aminu Masari ya ce kowa ya kare kansa, ma'ana gwamnati kenan da wuya ta iya kare kanta a abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a wannan jiha ta Katsina. Wannan al'amari dai ya sa matasa ko kuma 'yan Katsina sun fusata. Abu ne mai wuya gurguwa da auren nesa akan cewar wannan jam'iyya ta ƙara yin tasiri a yanayin siyasar da zai zo na 2023. To kuma dai menene, kar ku manta ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa, idan mun ɗora bidiyon mu ku samu damar samun shi. Mun gode.